Ƙasashen ƙetare, mutane 146 aka tabbatar da sun mutu sakamakon zabtarewar ƙasa a kudancin Habasha. Hukumomin yankin sun ce zuwa yanzu an gano gawarwaki da dama da suka ƙunshi mata 50, amma ana fargabar adadin zai iya ƙaruwa. Ruwan sama da aka tafka ranar Lahadi har zuwa Litinin ya haifar da zabtarewar ƙasa a yankin Gofa a kudancin Ethiopia. Jami'ai a yankin sun ce jami'an tsaro da masu ceto na ci gaba da aikin ceto waɗanda ƙasa ta rufta da su. Kudancin Ethiopia ya daɗe yana fuskantar matsalar zabtarewar ƙasa, amma wannan na ɗaya daga cikin mafi muni da yankin ya taɓa fuskanta. Ƙasashe 58 daga cikin 164 mambobin Ƙungiyar Cinikayya ta Duniya (WTO) sun nuna goyon bayansu ga buƙatar neman shugaban ƙungiyar Ngozi Okonjo-Iweala ta yi tazarciya wa'adi na biyu. Ƙasashen sun bayyana goyon bayansu ne ga Okonjo-Iweala a babban taron ƙungiyar da aka gudanar a ranar Litinin, kamar yadda WTO ta wallafa a shafinta na intanet. Mambobin ƙungiyar 58 sun bayyana goyon bayansu ga Okonjo-Iweala a babban taron na WTO, tare da yin kira da ta fito ta bayyana aniyarta na neman wa'adi na biyu. Ƙasashen sun jinjina wa shugaban kan nasarorin da kuma jajircewarta a wa'adinta na farko. Okonjo-Iweala ta ce ta saurari buƙatar ƙasashen kuma za ta yi nazari game da buƙatar. Okonjo-Iweala 'yar Najeriya ita ce ta bakwai a matsayin shugabar WTO. Ta karɓi rantsuwar kama aiki ne a ranar 1 ga watan Maris na a wa'adin farko na shekara 4, kuma wa'adin zai ƙare ne a ranar 31 ga Agustan 2025. Tsohuwar ministan kuɗi ta Najeriya ta kasance mace ta farko kuma 'yar Afirka da ta taɓa riƙe muƙamin shugaban ƙungiyar cinikayya ta duniya. China ta ce ɓangarorin Falasɗinawa 14 sun amince da kafa gwamnatin sulhu ta wucin gadi da za ta jagoranci Gaza bayan kawo ƙarshen yaƙin Isra'ila. Hakan ya biyo bayan tattaunawar da China ta jagoranta a birnin Beijing tsakanin wakilai daga ƙungiyoyin Falasɗinawan da suka haɗa da Hamas da Fatah da ke iko da gaɓar yamma da kogin Jordan. Ministan harkokin wajen China Wang Yi, wanda ya halarci tattaunawar, ya yaba da abin da ya kira shiga tsakanin Beijing. Hamas da Fatah sun jima suna takun saƙa tun bayan da Hamas ta karɓi ragamar mulkin Gaza bayan zaɓen 2006. Wasu 'yan bindiga sun kashe mutum 26 yayin harin da suka kai wani ƙauye a tsakiyar Mali a ranar Lahadi, a cewar wani jami'in yankin. Maharan sun dirarwa yankin Bankass, ɗaya daga cikin gagarumin garuruwan Mali da mayaƙan Al-Ƙa'ida da na Islamic State ke yawan kai hare-hare. Sun buɗe wa mazauna ƙauyen wuta ne lokacin da suka tsaka da aiki a gonakinsu, kamar yadda magajin garin Bankass, Moulaye Guindo, ya bayyana. Ya ƙara cewa sai da suka gama kai hare-haren sannan sojojin aka tura yankin suka isa. Rundunar sojan ƙasar bata ce komai ba game da neman bahasin da aka aika mata. Duk da kuɗin da Mali ke kashewa wajen yaƙi da masu iƙirarin jihadin, 'yan bindigar sun fantsama maƙwabtaka da zuwa Nijar, wato maƙwabtanta zuwa Nijar da Burkina Faso, inda ake fargabar wasu sun kai har zuwa Togo da Ghana da Ivory Coast.